29 ga watan Afrilu shekarar 2025, wanda ya daidai da 1 ga watan Zulƙada, hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tsira da aminci gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Masu kallon shirin Ina Kwana, Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin, inda a yau ma nake tare da iyaye cikin tattaunawa a wannan zaure. Alhaji Shehu Baba Hallar Adamu Gwangwazo.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ina Kwana na Muhasa Talabijin. Allah ya sa yadda muka wayi gari lafiya za mu wuni lafiya.
Amin ya Allah. Sai kuma ga uwa maba da mama. Baba, ka ce in daina sha maba da shayi, ka san.
Kuwa ai ya kauce Hausa.
Hajiya Aisha ta Sule.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da ganin yau, Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbil alamina. To baba, a gab da zan shigo cikin shirin nan sai na ga wani labari. Yau ba za mu sami yin dan tiza da muke farawa ta barkwanci ba. An yi babban rashi a wannan ƙasa, inda Allah ya yi wa shugaban Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya, Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah, rasuwa.
To, gaskiya ne.
Babban mufti ne a ƙasar Yarbawa, wadda Sheikh Dawud Imran Molasin ya sanar da rasuwar Sheikh Abdulrashid Hadiyatullah, wadda ya sanya hannu a cikin daren jiya.
To, Allah ya masa rahama.
To amma wani abin mamaki shine, gaskiya ni sai da dab za mu shiga shirin nan kawai na samu tabbatar da labarin. Allah Ubangiji ya gafarta wa malam, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Amin, amin.
Kullum wannan abin yana kashe mun gwiwa. Sai ka miƙe kafa kana ganin za a yi abubuwa a duniya, kuma sai ka ga wani abu ya faru wadda duk sai jiki ya sanyi.
Cewa
Muna roƙo Allah ya ji kan malam, ya gafarta masa.
Shi aka yi dama ai ka so duniya kamar ba za ka bar ta ba. Ka kuma ji tsoron Allah kamar yanzu za ka mutu. Yawwa.
Na'am, to kenan baba, kai ma dai ka san shi yasa ai Hajiya za ki ga ina saka masa huluna da yawa, sai shi na ce Shehu Alhaji.
Ka san mu ba mu ma kai almajirai ba. Mu masu bin almajirai ne, mu tsinci abin da suka yi akan hanya.
Ai wani lokaci kuma ma fa almajiran gano abin da ake yi.
Allah mana mai kyau.
Amin ya rabbil alamin.
Samu dace. Kuma Allah sa ya huta.
Amin. Amin.
Ya ba iyalansa haƙuri, ya ba al'ummar musulmi haƙuri.
Amin ya rabbil alamin.
Amin, amin.
Ka san duk wanda ya kai mataki na shugabancin Majalisar Koli a Majalisar Musulmai ta Najeriya, ai ka ga ba ƙaramin mutum ba ne.
Sosai.
Daga tarbiyyarsa da mu'amalarsa da abubuwan da ya yi, matakan da ya taka, Gudunmuwar da ya bayar.
Gudunmuwar da aka bayar.
So muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi gudunmuwar a matsayin jihadi da ya yi, ya kuma sa laulayi da aka yi, tunda an ɗebi shekaru gaskiya.
Ana jinya. Allah sa kafara ce.
Allah Ubangiji ya sa kafara. Ka san duk wanda ya yi shekaru, to in dai aka ce shekaru sun haura 60, to za ka ga mutum to yau da lafiya gobe ne dai.
Allah haka ne.
Yau fari gobe tsumma.
Gaskiya ne.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
To kamar yadda muka saba, masu kallon shirin Ina Kwana, muna farawa ne da sharhin muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. To yau ma bata sauya zani ba, mu faro da wani batu. Yau kusan zan ce siyasa siyasa ta yi yawa, labaran da yawa siyasa.
Yawanci labaran ƙasar haka ne yau.
Yau a siyasa aka tashi.
Lokacin ta ne. Kaka ce an kaɗe, ana kaɗe gangar ba.
An kaɗe gangar, gaskiya ne.
Yau tunda an kaɗe ƙura ta sauka.
Tunda an kaɗe ƙura.
Yawwa.
To kuma ina ganin kamar waɗanda bakinsu
Kaɗa gangar.
Yawwa.
wanda bakinsu ya fara ci, an ɗan fara gyangen.
Yan gyangen a ɗan tabbatar an ɗaɗɗaure su, an tamke su.
Ka san muna tasowa mun shafi larba. In aka je wurin maulidi, malami yana wa'azi, to in muna so ya ɗan takaita saboda a bamu dama, sai mu koma can gefe mu hura wuta.
Sai a ɗan taɓa.
Sai ku
He mu ɗan ɗora larba, he mu ɗan bada zan zan.
Ya taso. Yawwa. Kuma ya san cewa to fa matasa na son a ba su dama.
Yawa. Yawa.
Sun motsa.
Su ɗan rangaza.
A ɗan tada jama'a.
Yawwa.
To ina ganin abin da 'yan siyasa suka fara yi kenan, kamar suna kuma ka san har ba ma 'yan siyasa ba, har da mu 'yan jarida, tunda ka ga yanzu ma ina labarin siyasa yake?
Ana bibiye da su.
Yawanci shine abin da yake ci.
Sosai.
Akwai mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa wanda aka sanya shi a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda a baya ya riƙe mai magana da yawun Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya.
ACF.
ACF, ba ta NEF.
Ko Northern Elders Forum.
Yawa, ya riƙe wannan matsayi a wannan ƙungiya, kuma gaskiyar magana ya yi ba ta zaki ba, shi zaki ai me zaki yake yi?
Gurnani.
Gurnani, yawa.
Ya kai kora da
Yawwa. To gaskiya dama da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke shi ya ba shi matsayin nan, gani ake kamar an yi haka ne saboda a hana shi bakin magana.
A dakushe Elders Forum.
A dakushe muryarsa. Eh, to kusan zamansa a fadar shugaban ƙasa shekara 2, akwai waɗanda ma har suka riƙa mai ta'aziyya, sun san ba da su waye ba, amma sai suke mai ta'aziyya suna Allah ya ji kansa, suka ce ai babu shi.
Kama abin da 'yan gwagwarmaya ke cewa class suicide ke.
Kama an ɗaure shi ta
Yawwa, shine.
Ya yi harakiri.
Yawwa, Eh, ya zama yana nan amma baya nan.
mutanen Japan.
To sai kawai kwatsam kusan farkon watan nan ya bayyana cewa shi ya haƙura da wannan matsayi. To tun bayan barinsa wannan matsayi, 'yan jarida duk inda ya bi ake biye da shi.
Ana ta so ya magana.
A ji me zai ce. To ya ɗan bara kwanaki, sai kuma jiya ya yi hira da gidan talabijin na Arise, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu fa a killace ma yake. Kamar yaya a killace? Ta yadda ya ce zamansa a matsayin shi na mai baiwa shugaban ƙasa shawara da ke zaune a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, so uku ya taɓa ganin shi kuma a masallaci.
A cikin shekaru 2.
A cikin shekaru 2. Kuma a wannan so ukun bai taɓa samun dama ya zauna da shi su zauna ya ba shawara ba.
Sai dai watakila in sahunsu ya zo kurkusa su gaisa.
To bai ma bayyana hakan ba, ya ce ya gan shi a masallaci.
Tunda ya ce ganin shi yayi.
Yawa, shi a masallaci.
To kaga
Ko hango shi yayi.
Ya gan shi.
Eh, wataƙila.
To mai yiwa hango shi yayi.
Ko masallacin ma bai faɗi ko na Juma'a.
A villa ne, ya ce a cikin villa ne.
ko na cikin To,
Eh.
Cikin villa.
A nan ne ya gan shi.
cikin Fadar shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa, a nan ya gan shi. To ya bayyana cewa kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai da yawa cikinsu waɗanda aka naɗa amma ba su da daman su ma ba da shawara.
Ire-irensu.
To shi yasa shi ya ga kai gwanda dai tunda ana ganin shi a matsayin ya ba shugaban ƙasa shawara kuma bai ba da shawarar nan, to gwanda ya haƙura.
Yare sannan.
Eh, to wannan dalilin shine kusan zan iya cewa babban labarin da aka wayi gari da shi da ya karaɗe kafafen sada zumunta, ake ta kai kawo a kansa. Ban sani yawa ba, kai me ka gano a cikin wannan labari da yake cewa shugaban ƙasa a killace yake?
To, ka san shi wannan a iya cewa a hukumance a karan farko muka ji. A hukumance abin da nake nufi, wanda ya shiga ciki ne ya gani, ba wai jita-jita ba ce.
Haka.
Ai an daɗe ana faɗa cewa in banda shugaban fadar ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, kusan shi kaɗai ne yake da tabbas na ganin shugaban ƙasa. Sai dai idan an gayyaci kuma, inda kaga ai gwamnoni sukan shiga wani lokaci in abu ya faru a jihar mutum, a ce ya zo ya bayani da kansa. Wannan sunna ce da Muhammadu Buhari ya ɗabbaƙa ta lokaci na shugaban ƙasa, kuma aka ga kamar an ɗan so a ci gaba da ita. Sai kuma watakila waɗanda aka gayya, kamar yanzu manyan hafsoshin tsaro, kaga su ma ai suna lokaci zuwa lokaci akan kira su, ana zama da su gaba ɗaya, ko kuma an zo taron a hukumar tattalin arzikin ƙasa wanda ake kira National Economic Council, ko da yake tana ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, ko kuma National Council of State, ban sani ba, tun da ya zo shugaban ƙasa an yi National Council of State kamar sau ɗaya ne.
Kuma ana zama da su gaba ɗaya.
Ina ganin so ɗaya ne, amma ai ba dukan suka halatta ba.
Ai ko Buhari ma bai je ba. Eh, to ba mamaki kusan a iya cewa a zamanin nan an sha ganin irin wannan tsari, musamman a ƙasanmu. Idan aka yi zaɓe aka gama naɗe-naɗe, yawanci naɗe-naɗen ana yin su ne abin da ake kira tashi je ka kafiya naci ko tashi kafiya naci, a cewa kai ka kawo naka, wannan ya kawo nasa, a yi karo-karo a kafa gwamnati, a ce kowane ɓangare ana damawa da shi.
Wasu ana ba su mukamai ne saboda sun taimaka wa jam'iyya. An ci zaɓe, to sai a ɗan saka musu da Mukami.
mukami. Eh, albashinsu na zuwa.
ba dan Wai ana neman shawarwarin da za su bayar ba.
shawararsu Eh, saboda ai sau da yawa zaka ga wanda suka hau gwamnati suna da dama mutanen da su suke ganin a wajensu za su karɓi shawara, amma dan an naɗa ka mai ba da shawara ba lalle ne. Amma ka kamar yanzu mai ba da shawara kan harkokin tsaro, ai ba a ce ba sa haɗuwa da shugaban ƙasa ba.
Eh, wannan shi ya zama wajibi.
Yauwa, in dai yana son ya san me ƙasa take ciki game da tsaro, kaga dole ya ga Malam Nuhu Ribadu. To amma irin su Hakim Baba Ahmed, ya a iya cewa dama muryarsu ce ta yawa a ƙasar.
Da haka in ba a rage kaifinta ba, to gwamnati ba za ta natsu ba, ba za ta sake ba. Kuma shiru da aka ji a shekaru 2, babu mamaki kafin ya zama mai magana da yawun Northern Elders Forum, Hakim Baba Ahmed ma'aikacin gwamnati ne wanda har sai da ya kai babban sakatare a gwamnatin tarayya. Da haka su dama tsarin ma'aikatan gwamnati na shiru da baki ne, ba su cika magana ba. Wannan magana da yake yi ta ƙungiya ta daban take, amma in ka kai shi inda mulki yake kuma, to zai tuna da zamansa na ma'aikacin gwamnati.
Saboda haka
Ba lallai ne ka ji
Ba lallai ne saboda
musamman in zai maganar sai dai faɗi irin wannan wadda ya faɗa yanzu, kuma yana cikin gwamnati, ai kaga ba ya faɗi irin wannan magana ba, sai dai in ya bar gwamnatin. Ka gani?
To kuma kila saboda ya samu damar faɗa irin waɗannan ɗin shi yasa ya bar gwamnatin.
Saboda yana kishirwar ya daɗe ba a ji shi ba, masoyansa da masu ganin cewa muryarsa tana da amfani ga ci gaban arewa, to kuma a ce an
Da kuma shirin da aka ga yayi lokacin da yake riƙe da mukamin.
Yanzu fa nake ce maka a kafafen sadarwa har ta'aziyarsa ake masa bayan ya ma sauka daga, ana ganin kamar ko ana sauran kwana 2 ya haƙura da wannan mukamin, ya fito yake bayyana cewa waɗanda suke mai ta'aziyyar rasuwar shi to fa su sani gorin mutuwa ba gori ba ne.
Yana kan kowa.
Mutuwa. Ya ce in ka ga wani an zo an wuce da wani ya mutu, kai kana da dariya kana murna, kai ma za a wuce da kai.
gobe kai za a wuce da
Ya ce amma fa shi yana raye, masu cewa suna ta'aziyyar shi nan su A ya gane.
gane cewa shagubi yake. A ya gane, amma shi ma sai ya shaguban.
Shi ma shaguban.
To jirwaye mai kamar wanka.
To kaga ai bai jima da yin wannan ba ya fice daga gwamnatin. Kaga kenan kila a iya cewa ko ya yi dogon suma ya taso.
Kuma ka san sai da ya mako 2 ma da rubuta takardar, amma abun bai kamar ba a karɓa ba, sai da aka yi mako 2 kafin a amince a hukumance cewa ya bar gwamnati.
kafin a hukumance Haka.
Kuma dama duk sanda aka naɗa, zan iya tunawa duk sanda ɗan kudu yana shugaban ƙasa, ɗan arewa yana mataimaki, to za a gan an yi mai ba da shawara ta fuskar siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, za a ga shi ma dai ɗan arewa ke ɗaukowa. Kaga Malam Abba Dabo shi ma haka ya ofishin Malam Namadi Sambo a lokacin.
Shi ma haka yayi.
Haka dai aka ci gaba da Kuma ina wannan Masari wanda aka yi dodororo da shi wajen takarar Mataimaki.
Aka yi ta bubbuga. mataimakin shugaban ƙasa, Kabiru.
To ai kaga shi ma mashawarci ne akan harkar siyasa. Ko da yake shi ba a ce a ofishin wane ba, shi na shugaban ƙasa ne kai tsaye. To wataƙila yanzu wataƙila za mu nemi ƙarin haske da irin su.
To za mu neme shi.
Mu ga su yaya ana ganin su ko su sai a masallacin.
To Kamar da ya ce da ire-iren su waɗanda su ma ba su taɓa ganin shugaban ƙasar ba, kuma ba su taɓa ba wa shugaban ƙasa shawara ba. To me kenan waɗannan mukamai ke nufi?
Yana nufin kamar da kika faɗa, in ka ba da gudunmawar siyasa a ce ga naka rabon, je ka.
In ka ba da gudunmawa shikenan.
Sannan kuma dama shugaban ƙasa yana da nasa inasa wanda ake kira kitchen cabinet a turanci, Wato mukarrabai makusanta waɗanda da su ake kashewa a rufe.
Da suke kewaye da shi.
Da bacci ne ke raba su da shugaban ƙasa. Ko suna da mukami ko ba su da shi.
Dama ai su suke Dama su suke killace shugaban ƙasa ai, kamar yadda ya ce ba a ganin a takure yake.
Ai ko lokacin Muhammadu Buhari ai an zargi mutanen nan guda uku: Daura, a Kyari, Funtuwa.
Marigayi.
Ka gani cewa su ne gwamnatin.
Su ne kitchen cabinet.
Yawa, su suka kewaye har matar shugaban ƙasa Aisha Buhari.
Gaskiya ne.
Sai da ta yi ta rigima akan hakan da sauransu.
Gaskiya ne.
To kaga magana ce ta cewa kusan kowane mulki ma kenan. An yi ya sunansu cabal.
Eh, an yi cabal.
Lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua.
An yi cabal dama suna nan.
Su ya sunansa, ministan noman nan wanda yanzu ni ba ma na jin sunansa.
To zamani.
Na ma manta da shi wallahi. Wanda suka yi ta rigima da shi da wacece ne, akwai wata ita ma a gwamnatin.
Zamani ya tafi da
A gwamnatin.
A lokacin Umar Musa
Ai ina ganin kamar lokacin hadda abin ya ɗan nemi ya shafi uwar gidan Umar Musa kan maganganun da ake ta yi, wadda wasu ke cewa ba dan ma Allah ya sa Umar na da mata tsayayya ba, to da sai dai wani abu daban kuma.
To ka gani? To kusan kowace gwamnatin an zo sai ka ga irin wannan, a cewa akwai waɗansu makusanta waɗanda su ba su ma da mukamin a fili, mukamin bai fito ba.
Eh, amma ka san dama a irin wannan mukamin ya fi daɗi.
Dama kai abokin shugaban ƙasa ne ko makusanci ne, shawarar da yake nema a
A siyasa.
Kuma ka fi ma'aikacinsa kusanci da shi.
wajen kai kenan. Sosai kuwa.
Ka gani?
Haka. To mu je ga labari na gaba, yanda tsohon gwamnan jihar Kaduna, kuma a iya cewa Maradonan zamani a siyasa, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, ya ce za su iya cin zaɓe ba tare da gwamna ko ɗaya a Najeriya ba.
Ma'ana ba sa buƙatar gwamnoni?
A'a, ba wai ba sa buƙata ba.
Duk da jam'iyyarsu ba ta da gwamna.
Duk da jam'iyyarsu ba ta da gwamna. To yana ganin za su iya cin zaɓe a shekarar 2027. Tunda kaga a yanzu shi dai yana jam'iyyar SDP.
SDP.
Wannan jam'iyya kuma a yau ba ta da gwamna.
Babu.
Eh, ina ganin tana da dai sanata.
Sanatoci take da su a Nasarawa. Ina ganin ko guda biyu ne a Nasarawa State, ban sani ba ko a Plateau tana da wani abu. Da a nan wannan ɗan tsukin ne aka samu matsala a jam'iyyu masu mulki, shine abu ake abin da ake kira protest vote, wato an yi turjiya, aka kaɗa ƙuri'a ga waɗanda ba su ake so a zaɓa ba, saboda a nuna jam'iyya mai mulki cewa bata isa ba.
Tsukin.
Da ta isa ba. To wannan shine abin da ya faru. To amma
Wannan batu da yake yi, gwamnonin nan fa su suke taimakawa ko kuma su suke kulla kullar da za a yi a ci zaɓe a jihar su.
Hajiya, kamar su suke da kayan aiki kenan.
A ne.
Har da kayan aikin ma, Har da su.
To har da kayan aikin.
Ka san na taba shiga wata ƙungiya, hajiya, da ke yaƙi da harkar rabon kayan aiki lokacin zaɓe.
Saboda idan baka da gwamna.
Muka ce a daina batun kayan aikin nan lokacin zaɓe. Hajiya suka ce idan baka da gwamna.
Idan baka da gwamna, ba fa ka da kayan aiki. Ba ka da kayan aiki a jihar da kake so ka ci. Yana nufin za su iya cin kujerar shugaban ƙasa kenan ba su da gwamna, ba su da gwamnoni?
To bari mu ji baba.
Ai shine abin dubawa.
Kaga.
To, an ɗan yi misalai a baya, amma matsayin waɗanda suke wannan misalan, ina ganin kamar shi tsawon El Rufa'i, ba ina nufin tsawo na siffa ba, tsawo na girma a siyasa da karɓuwa bai kai na waɗannan mutanen ba. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano, ya samu gwamnoni biyu a Kano, ba yi da gwamna kafin ya shiga zaɓen Kano da Kaduna. Kanan da a lokacin take haɗe da Jigawa, Kaduna da a lokacin take haɗe da Katsina. A Allah ya ji kan a Muhammadu Abubakar Rimi, shi da wannan ƙoƙarin a 1983 bai kai gaci ba. Eh, shi sai ya faɗi. A Malam Rabiu Musa Kwankwaso a wannan ƙarnin shine ya sake gwada wannan abu na Malam Aminu Kano. Ya zo ya yaƙi a gwamnati da baya shiri da ita, sannan kuma jam'iyya da take sa ran ta kama ƙasa, ita ce ma ke da ƙasa a lokacin da ita take da shugaban ƙasa, ba a cikin ta yake ba, amma Allah ya sa ya samu Kano, ya kuma kusa samun Taraba. Dan ɗan takararsa na Taraba sai da ya samu ƙuri'u 222,000, wanda ya kada shi ɗan ƙalilan ƙuri'u 30,000 da wani abu Suka kada wannan jam'iyya tasa.
Tsakaninsu.
To kaga ai iya cewa shi ma ya gwada. To wataƙila wannan El Rufai yake so ya gwada shi ma yanzu, cewa zai fara daga ƙasa-ƙasa, ba shi da komai, amma sai dai da ya fita daga APC ya tafi SDP, an ƙirga yawan jigajigan 'yan jam'iyya da suka bi shi.
To. Suka bi shi.
Kaga maimakon haka sai jigajigai ne suka fita daga ɓangaren jam'iyyun hamayya har da tasa
Ko kuma da ya tarar Suka shiga
ƙara ƙarfi a ta mai mulki.
suka koma APC, suka ƙara APC ƙarfi, ka gani?
Amma shi ma an ce akwai kamar kwamishinoninsa waɗanda suka bi shi.
Amma kwamishinoni da za su iya kawo ƙuri'a, ka san shi matsalar kwamishina, ko jiya na bada misali, na ce alal misali fitar Ɗangwani, Bello Ɗan Batta, Idris Bello Dambazau da sauransu da suka rabu da Kwankwaso, ba su hana Kwankwaso ci gaba da murzale da siyasarsa ba har ya zo ya ci wannan zaɓe na 2023.
Daga
Amma yanzu fitar su Rurum, su Abdullahi Sani Rogo, su Kawu Sumaila, waɗannan mutane da su a kan kansu za su iya kawo
Kawu Sumaila.
Za su iya kawo
ƙuri'a daga inda suke. Amma waɗancan da na lissafa ba su Aminu Dabo, a gaskiya su yi afuwa, amma ni na san siyasa su ba za su iya kawo ƙuri'a ba wata gagaruma da za ta girgiza tafiyar Rabiu Musa Kwankwaso. Amma waɗannan da suka fita yanzu za su iya.
Na to Allah ya kyauta. Akwai labarai da yawa. Kafin mu je dan hutun takaitaccen lokaci, tunda muna so mu je mu dan tsahirta nan da 'yan koda minti ɗaya ne. Ƙungiyar haramtacciyar ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ta kai hari a jihar Borno, inda har ake bayyana cewa wurin mutane 26 sun halaka, wadda wannan ƙungiya a baya-bayan nan tana ɗan dawowa da ƙarfinta. To idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗora akan wannan labari idan dama ta samu, har ma mu taɓa alli da wakilinmu da ke Jihar Borno. Sadaka masu kallo da sauraron shirin Ina Kwana, kada ku je ko ina, za mu dan tsahirta, idan muka dawo sai mu dora daga kan wannan labari.